Labaran duniyar lafiya biya yau kuwa za ku cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jagorin yankin Niger Delta da su shawarci gwamnan jihar Rivers Fubara da ya biyayya da hukuncin kotun koli kan rikicin siyasa wanda ya dabaibaye jihar a yanzu. Sannan ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ƙaddamar da dakarunta na musamman domin daƙile ayyukan ta'addanci da kuma sauran laifuka na wucin gadi a kodayaushe a yankin. Sannan za ku cewa hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta ce kame wani ɗan 'yan China guda huɗu ne da kuma wasu 'yan Najeriya 27 bisa zargin su da haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba a Jos ta babban birnin jihar Plateau. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku cewa yau ne Amurka ta fara aiwatar da shirinta na sanya haraji kashi 25 cikin 100 kan da wasu wato karafa da kuma sanyoyi da aka shigowa da su ƙasar daga ƙasashen duniya. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen, a ɓangaren wasanni kuwa, za ku cewa matashin dan wasan Turkiyya Arda Güler yana son barin Real Madrid ne yayin kuma da yake ci gaba da fama da rashin samun gurbi a tawagar farko, inda rahotanni suka ce da AC Milan da Inter Milan na zawarcin dan wasan. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma labaran bi da bi wanda ni Amin Dahiru zan karanto muku. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jagoran yankin Niger Delta da su tabbatar ganin cewa gwamnan jihar Rivers Fubara ya yi biyayya da hukuncin da kotun koli ta yanke. Yayin da yake jawabi ga masu ruwa da tsaki a yankin kudu maso kudancin Najeriya kuwa, ƙarƙashin jagorancin wato ƙungiyar nan da ke kula da ci gaban yankin Niger Delta a Barisa da ke birnin tarayya Abuja, shugaba Tinubu ya ce dai wato dora alhakin samar da zaman lafiya a jihar Rivers yana wuyan dukkanin jagorori da ke yankin ne domin tabbatar da ganin sun yi dukkanin yiwuwa wurin wanzar da zaman lafiya a yankin. Shugaba Tinubu ya kuma buƙaci a sadaukar da jagorori sadaukar da kansu wajen yin aiki da dukkanin tsare-tsare za su kawo ci gaba da kuma tabbatar da ganin gwamnatin jihar Rivers ya bi tsari na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ta hanyar yin biyayya da duk wasu dokoki da kuma hukunci da kotun koli ta yanke domin tabbatar da zaman lafiya a jihar baki ɗayanta. Ya ce da mutunta ɓangaren shari'a muhimmin ɓangare ne a tsarin dimokuraɗiyya, kamar yadda ya bayyana cewa gwamnatin sa take domin ta bayar da dukkanin gudunmawa wurin tabbatar da inganci ga tsarin shari'ar ƙasar nan. Ya gada cewa dai wannan ƙasa ce da take amfani da dokokin shari'a, inda kuma babu waɗanda dokoki da za su zama na daban, da haka dole ne duk wani ɗan Najeriya ya kasance ya yi biyayya da kuma bin doka da oda a ƙasa baki ɗaya da kuma yin biyayya duk wani hukunci da kotu za ta yanke. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta kaddamar da dakarunta na musamman ne domin daƙile ayyukan ta'addanci da kuma sauran laifuffuka a yankin baki ɗaya. Ministan tsaro Muhammad Badaru, wanda ya bayyana hakan a Abuja, ya ce wani taron koli karo na 43 wanda shugabannin kwamitin tsaro na ƙungiyar suka gudanar domin bunƙasa sha'anin tattalin arziki da kuma samar da hanyoyi na kwanciyar hankali a nahiyar Afirka. Ministan ya kara da cewa akwai buƙatar membobin ƙungiyar na ECOWAS da su haɗa kai dai da kuma ɗaukar matakai iri ɗaya wajen yaƙi da dukkanin barazanar tsaro da ake fuskanta a nahiyar Afirka a yanzu. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta kama wasu 'yan ƙasar China guda huɗu da kuma wasu 'yan Najeriya 27 bisa zargin su da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a jirgin birnin jihar Plateau. Mai magana da yawun hukumar kuwa Dele Oyewale ne ya shaida hakan a lokacin da yake fitar da wata takarda ga manema labarai, inda ya bayyana cewa an kama mutanen ne tun a ranar Asabar a harabar kamfanin Joshan Nigeria Limited da ke Duradu a unguwar Rafil da ke cikin hanyar Mangu da cikin birnin na Jos. Oyewale ya ce dai an kama su ne dai bayan samun sahihan bayanan sirri da ke ake danganta kamfanin dai da ayyukan haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a cikin jihar. Ya ƙara da cewa an samu wasu kayayyaki a wurinsu, ciki kuwa har da babbar motar ɗaukar kaya da kuma ɗauke da buhunhuna takwas na murabban da kuma wasu kayayyaki da ake sarrafawa da suka kai kilogram 100, sannan da kuma wasu kayayyakin ma'adanai waɗanda suka tabbatar da cewa an haƙo su ne ba bisa ƙa'ida ba a cikin jihar. Ya ce kuma ana ci gaba da bincike kan lamarin, kuma dai da zarar an kammala za a gurfanar da waɗanda ake zargi a kotu domin su fuskanci hukunci. Idan dai ba a manta ba, a kwanaki kaɗan da suka wuce ne gwamnan jihar Plateau ta sanar da cewa ta haramta duk wani ƙoƙari na haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a faɗin jihar da kewayenta baki ɗaya.
Nan kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya karɓi ragamar rundunar ne bayan naɗin da hukumar 'yan sanda ta yi masa da amincewa da shi a matsayin kwamishinan 'yan sanda. Kwamishinan 'yan sandan dai ya maye gurbin CP Salman Garba Dogo, wanda kuma aka ɗage masa ƙarin girma zuwa mataimakin babban sifatan 'yan sandan Najeriya. Kafin wannan naɗi dai, CP Bakori ya riƙe mukamin kwamishinan 'yan sanda mai kula da sashen binciken kisan kai da na shedikwatar 'yan sanda da ke birnin tarayya Abuja. Yanzu zai jagoranci ƙoƙarin tabbatar da tsaro ne da kuma rage aikata laifuffuka a Kano, wacce kuma ke fama da matsaloli daban-daban na fashi da makami da kuma kwacen waya da rikicin masarauta da dai sauransu. Shugaban hukumar 'yan sandan mai ritaya wato DIG Hashim Argungu ya buƙaci sabon kwamishinan da ya mayar da hankali kan samar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar baki ɗaya. Ya kuma yi kira ne a garin shi da ya fuskanci kalubalen tsaro da Kano take fama da su da kuma ɗaukar matakai domin ganin an daƙile duk wata matsala za a iya fama da ita. A nan kuma akalla kimanin mutum 26 ne suka rasa rayukansu sakamakon barkewar cutar sankarau a ƙananan hukumomin Aliero, Gwandu, Jega da kuma jihar cikin jihar Kebbi. Kwamishinan lafiya na jihar Musa Ismaila ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai wanda aka gudanar a birnin Kebbi. A cewar sa dai an samu ƙarin mutane 248 ne da ake zargi dai sun kamu da cutar, wanda kuma hakan ke nuna cewa za a iya ci gaba da samun yaduwar cutar a wasu ɓangare. Haka kuma gwamnatin jihar dai ta ware kimanin naira miliyan 30 domin sayan magunguna ne da kuma sauran kayayyaki dangane ɗauki matakai na hana yaduwar cutar. Cutar ta sankarau dai ba wai kisa kawai take yi ba, tana kuma haddasa illa kamar ga wasu ɓangare da ya shafi hana sukuni da kuma al'amura da ke hana al'umma wato gudanar da sha'anin harkokin rayuwarsu ne da kullum. A nan kuwa mutum shida ne dai suka mutu, wasu kuma da dama suka jikata a wani sabon rikici da ya barke tsakanin manoma da makiyaya a ƙauyen Farin Dutse da ke cikin jihar Nasarawa. Rikicin dai ya yi sanadiyar konewar gidaje, babura da kuma wata mota ta 'yan sanda. A kuma dai a wata sanarwa kuwa da kakakin rundunar 'yan sanda na jihar SP Nansel Ramhan ya fitar tun a ranar Talatin da ta gabata, ya tabbatar da mutuwar kimanin mutane shida sakamakon lamarin. Mutane dai sun hada dai da Simon Madaki, sai kuma Ayu Sino da Sande Wazu da kuma Vincent Sunday, sai kuma Taimako Sino Gilip Jato da kuma Mai Unguwa. Domin da tabbatar da zaman lafiya kuwa, an kuma tura karin jami'an tsaro ne tare kuma na haɗin gwiwa da sojoji domin daƙile tashin hankali da aka fuskanta a yankin, dangane an samu nasara wurin samar da dawwamin zaman lafiya a yankin baki ɗaya. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, za ku ce a yau ne wato ƙasar Amurka wato ta ke gudanar da shirinta na sanya haraji da kimanin kashi 25 cikin 100 kan wasu kayayyaki da suka shafi karafa waɗanda kuma ke shigowa da su daga ƙasashen duniya. Ƙasar Isra'ila dai tana daga cikin ƙasashe da suka fara korafi kan wannan matakin, inda Firaminista Anthony Albanese ya ce dai wannan mataki da shugaba Trump ya ɗauka bai dace ba a halin yanzu. Ya ƙara cewa dai matakin ya kuma saba wa dukkanin wato ginshiƙai na abokantaka da ke tsakanin ƙasashen biyu da kuma saba wa ƙa'ida na ƙawance na tattalin arziki na sama da ƙasar Amurka da kuma ƙasashe 70. Mr. Trump dai yayin da yake jawabi ya ce da zai kare wasu manufofi ne a wani taro da ya yi a da shugabannin manyan kamfanonin Amurka a fadar White House da ke birnin ƙasar ta Amurka ranar Talatin da ta gabata. Amma kuma sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya faɗa wa manema labarai cewa Amurka dai ta mika ta yarjejeniyar tsagaita wuta ne tsakanin Ukraine da kuma Rasha kimanin wata ɗaya. Ukraine dai ta amince da yarjejeniyar, wadda kuma za ta bayar da dama ne domin tattaunawa na kawo ƙarshen yaƙi baki ɗaya. A kuma ya bayar da sanarwar ne jim kaɗan bayan tattaunawa da tawagar Amurka ta yi da Ukraine wanda aka gudanar kuwa a ƙasar Saudiya. A nan kuma shugaban Ukraine Vladimir Zelensky Ya ce yanzu dai ya rage wa Amurka ne wato ta shawo kan Rasha domin ta amince da shirin tsagaita wuta na kimanin kwanaki 30 da Amurka da Ukraine ta tsara a Jidda. Da yake magana kuwa a fadar White House, shugaba Trump ya ce dai a yanzu haka dai za a fara ƙoƙari domin tattaunawa da Rasha game da lamarin. Mai dai ya ce dai cikakken tsagaita wuta ne Ukraine ta amince da hakan, kuma dai suna fatan cewa Rasha ma za ta amince da lamarin. Za kuma a gana ne nan gaba domin ganin cewa an samu matsaya da kuma cimma yarjejeniya guda za ta taimaka domin samun nasara wajen tsagaita wuta don samun zaman lafiya. Ya zuwa yanzu dai Rasha dai bata ce komai ba a game da yarjejeniyar a hukumance. Ana kuma rundunar sojin Pakistan tana ci gaba da ƙoƙari domin kuɓutar da ɗaruruwan fasinjojin jirgin ƙasa da kuma mayaƙan 'yan aware waɗanda suka yi garkuwa da su a lardin Balochistan a ranar Talatin da ta gabata. Majiyoyi na sojin ƙasar dai sun ce fiye da fasinjoji kimanin 150 ne aka sako, sai dai kuma kawo yanzu dai ba sanar da yawan waɗanda suke hannu da kuma waɗanda aka yi garkuwa da su ba. Jirgin ƙasan dai na kamfanin Jaffar Express na ɗauke ne da fasinjoji 400 a lokacin da mayaƙan ɗauke da makamai suka dasa abin fashewa a kan jirgin, wanda kuma aka buɗe masa wuta a tsaunin lardin. Tun da mayaƙan ƙungiyar Baloch da kuma Liberation Army suka ɗauki alhakin kai wannan mummunan harin. Haka kuma dai ƙungiyar ta kuma buƙaci da a saki wasu bursunoni na siyasa da ta ce da sojojin Pakistan tana tsare da su. A nan kuma ƙasar Sin ta ce dai za ta ci gaba ne da wato ƙarfafa duniya gwiwa ta hanyar samar da ci gaba mai inganci da kuma kare buɗe ƙofa domin samar da ƙarin kuzari ga farfaɗo da tattalin arzikin duniya da wanda ake fama da shi a yanzu. A kuma kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sin Mao Ning ya ce dai ya bayyana haka ne lokacin da yake zantawa da manema labarai. Ta ƙara da yin tsokaci ne kan haraji da Amurka ta sanya wa kayayyakin Sin da ake shiga da su ƙasar, tana magana da cewa dai idan Amurka ta dage, ita ma muddin dai za ta ɗauki martani makamancin hakan. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. To a fagen wasannin kuwa, matashin ɗan wasan Turkiyya Arda Güler yana son fara Real Madrid ne yayin kuma da yake ci gaba da fama da rashin samun gurbi a tawagar farko, inda kuma rahotanni suka ce dai AC Milan da kuma Inter suna zawarcin dan wasan. Haka kuma Bayern Munich da Real Madrid dai suna son ɗaukar ɗan wasan baya na Manchester United da kuma Portugal Diogo Dalot mai kimanin shekaru 25 da haihuwa a bazara. Liverpool dai tana nazarin ɗaukar ɗan wasan baya na Borussia Dortmund ne ɗan ƙasar Jamus Nico Schlotterbeck mai kimanin shekaru 25, wanda kuma suke ganin cewa zai iya maye gurbin Virgil van Dijk na tsawon lokaci. Haka kuma Liverpool da Manchester City da kuma Arsenal suna kan gaba ne a jerin ƙungiyoyi da ke jan hankalin ɗan wasan Sweden Victor Gyökeres idan dai ɗan wasan mai shekaru 26 ya bar Sporting a bazara mai zuwa. Haka kuma Arsenal dai ta shiga gaba ne na Barcelona a rubin sayan golan Espanya mai shekaru 23 John Kashua. A nan kuma Manchester United dai za ta iya neman Dusan Vlahovic yayin kuma da Juventus ke shirin rage farashin fan miliyan 35 da ta kara bawa ɗan wasan na Serbia mai shekaru 25. Tottenham dai tana fama da tattaunawa ne da Angola Gomes kan cinikin kyauta idan kwantiragin dan wasan na tsakiya na Ingila mai shekaru 24 ta kare a league a gasar kakan wasa ta bana. Ita kuwa Liverpool dai ta fara sanya ido ne kan dan wasan Dortmund dan ƙasar Hungary Milo Kerkez mai kimanin shekaru 21. Ita kuwa Leeds dai ta amince da sake sayan dan wasan tsakiyar Ingila Kalvin Phillips mai shekaru 29 daga Manchester City, muddin ƙungiyar dai ta samu ɗaukaka zuwa gasar Premier a kaka wasa mai zuwa. Duka duka iya labarin namu kenan, amma kamin sallama barin ka muku wasu daga cikin muhimman kan labaru da rahotannin da kuka ji. Kun cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci jagorin yankin Niger Delta da su shawarci gwamnan jihar Rivers Fubara da ya biyayya da hukuncin kotun koli kan rikicin siyasar jihar. Sannan kuma ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ƙaddamar da dakaru na musamman ne domin daƙile ayyukan ta'addanci da kuma sauran laifuka da ake yawan fuskanta a yankin.
Sannan kun ji cewa hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta kama wasu 'yan ƙasar China guda huɗu da kuma wasu 'yan Najeriya 27 ne bisa zargin su da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba a babban birnin jihar Plateau. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa dai a yau ne Amurka ta fara aiwatar da shirinta na sanya haraji kashi 25 cikin 100 kan duk wasu karafa da kuma da sun holo da ake shigowa da su Amurka daga wasu ƙasashe na duniya. Sannan a ɓangaren wasanni kuma, kun ji cewa dai matashin ɗan wasan Turkiya Arda Güler yana son barin Real Madrid ne yayin kuma da yake ci gaba da fama da rashin samun gurbi a tawagar farko, inda rahotanni suka ce dai AC Milan da kuma Inter Milan suna zawarcin ɗan wasan. To duka duka iya labarin namu kenan a nan, kuma nake cewa mu jima da yawa.